Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 80. Ku yi haƙuri, yau mura, yau muryar sai a hankali. Salwa ya samu a falo ta gaida sa ba tare da ya amsa ba. Ya nufa kan three-seater ya zauna yana mai aikin sauke ajiyar numfashi, kamar wanda ya yi ɗan gudu ko tafiya mai nisa ya fara. Tunanin rashin motsa jiki ne da baya yi yake sa shi yawan numfarfashin nan. Ya umarci Salwa da ke niyyar barin falon da ta haɗo masa abin da zai ci mara nauyi. Jiki na rawa ta ce to, ta nufa kicin ta shiga haɗa masa abin da ya umarce ta. Ba jimawa ta gama ta kawo masa. Ya ɗan tsatstsakura ya bar shi ya kora da kofi kawai ya tashi ya bar falon. Ya nufa side ɗinsa. Ya tura ƙofar falon ya shigo, bai ga kowa ba, sai zallar ƙamshi da ke tashi. Ya taɓa baki saboda shi duk abubuwan da take yi ba wai ya ji ko kaɗan ya fara son ta ba ne ko ya fara tausayin ta, hasali ma haushi take ba sa. Ya nufa bedroom ɗinsa ya ga ko'ina tsaf-tsaf, ta shigo ta gyara, sai ƙamshin jikinta ke tashi a ɗakin. Ya nufa wata durowa da niyyar ya ɗauki wata 'yar ƙaramar takarda da aka yi laminating ɗinta, 'yar ƙarama ce sosai, nan ma bai ganta ba. Ga shi yanzu yake so ya fita da ita zuwa ɗayan gun aikin nasa. Takaici ya rufe masa zuciya. Ya ji kamar ya ci kansa da masifa. Nan da nan ya ji jaraba da masifa da guyaba ta yi wa tsakiyar zuciyarsa dirar mikiya. Ke fito daga ɗakin a fusace yana cewa ke ke. Daidai ta fito daga ƙofar kicin hannunta riƙe da kula. Ta gama abincin rana, ko abincin safe ma bata ci ba saboda ayyukan da take ta yi. Shi ne ta ji yana cewa ke. Ta san da ita yake, hankalinta ya yi mummunan tashi. Jikinta ya hau rawa, ta san kiransa ba alheri ba ne. Ji ta yi kular hannunta tana niyyar suɓucewa ta faɗi ƙasa. Sai da ta riƙe ta gamgam ta duƙa ta ajiye ta a nan ƙasa, zuciyarta na dum-dum. Ya ƙaraso inda take kamar zai dake ta. Ya fara zazzago masifa haɗi da cewa wai ita ke masa satar takardunsa tana kai masa wasu gurare. Ya ce ma aiko ta aka yi. Faɗa, masifa, cin mutunci duk sai da ya matsa mata da su ko to Hausan ne wani iri. Ya matsa mata da su. Ta hau hawaye daga nan tsaye. Ya tasa ta gaba ya ce sai ta nemo masa takardunsa da fayil ɗinsa da wannan 'yar takardar. Jaraba dai iri-iri sai da ya yi mata. Da zallar tijara sai ka ce zai doke ta. Ga fuskar nan tasa babu alamar rahama. Ya tasa ta gaba suka je bedroom ɗinsa ta shiga duba masa takardar, bata ganta ba. Sai dai ta ga files ɗin jiya a ƙasan gadon, kuma jiya har nan ta diba. Da yake dai hankali ke gani ba ido ba. Ya fisge fayil ɗin a hannunta ya ce ta nemo masa 'yar takardar nan. Nan ta shiga neman ta, ta ko'ina bata ganta ba. Ai ko ya zaburo mata da faɗa yana ta jifarta da muggan kalamai, karuwa, 'yar iska, kamar zai mare ta. Allah ya rufe asiri bai mare tan ba. Ya ce ta nemo masa 'yar takardarsa kafin ya dawo gidan ko ya kusan kashe ta in ya dawo. Don ya riga da ya rantse ma in har ya dawo bata nemo masa 'yar takardarsa ba sai ya dake ta. Da haka ya fice a ɗakin ya barta da zulumi, ga ƙirji na ciwo ga ciwon kai. Ga shi bata yi karin kumallo ba amma ya zo ya sa ta ɗan ƙaramin aikin nan. Har gadonsa mai shegen nauyi sai da ta ɗaga shi ta ci gaba da dube-duben ɗakin ta ko'ina ko za ta ga takardar. Amma ba ta gani ba. Ta hargitsa ko'ina a ɗakin sannan ta ci kuka sosai. Daman ita ga arhar hawaye. Har kusan ƙarfe 1 kana ta miƙe ta nufi ɗakinta ta ƙara wanka ta shirya. Shirin zuwa makaranta kasancewar suna da lakca ƙarfe 2. Ta yi sallah, ko abinci bata ci ba ta sarƙaɓi jakarta ta fice a falon. Suka yi kicibis da Salwa a compound, ita ma cikin shirin zuwa makarantar. Za ta zo ma side ɗinsu ne ta mata magana su tafi. Shi ne suka yi kicibis. Suka juya suka hau mota ɗan Ustazu ya ja suka fice a gidan da gudu saboda sun yi latti. Salwa da ta kula da idanuwan Hilwa a kumbure suke tunda suka haɗu a compound ɗin ta danƙare da hakan. Ta shiga tambayar ta meye yake faruwa. Bayan sun shiga motar ɗan Ustazu ya ɗau titi. Hilwa ta ce wa Salwa ba komi. Salwa ta matsa mata da tambaya, ganin hakan ya sa ta ce mata ba ta yi bacci ba ne, ta yi karatu ne saboda tana da test yau. Salwa ta ce ok, ta yadda da hakan har zuciyarta. Ta mata magana kan don Allah ta rinƙa barci sosai, rashin barci ciwo ne. Hilwa ta ce to haɗi da yi mata godiya da kulawa. A haka har suka isa zuwa makarantar. Ɗan Ustazu da ke jin me suke cewa sai washe baki yake yi. Shi da ba da shi ake magana ba, har ga Allah shi fa yana ciki ne.
Ƙarfe 4:30 ya dawo gidan.
Zuciya cike da tijara, ya iso ɗakinsa ya tadda sa a hargitse da ta birkice shi bata gyara shi ba, nan ma ya ƙara cika da wata masifar, saboda shi bai ƙaunar tarkace shi yasa ɗakinsa simple ne ba tarkace, bai son kace-kace kwata-kwata, samfurin ɗakinsa irin na Turawa ne ba hayaniya. Gaza ma kwanciya ya yi a ɗakin duk da kuwa a gajiye yake, dole sai dai ya dawo falon yana mai ƙwalo mata kira a fusace, sunanta dai a bakinsa shi ne "Ke, ke." Har bedroom ɗinta ya nufa yana kiran "Ke." Ya buɗe bai ga kowa ba sai ƙamshinta da ya cika masa hancinsa. Ya ja kwafa ya nufa kicin, bai ganta ba a kicin ɗin, hakan ya ba shi tabbacin ba ta ma nan a side ɗin, ya san baya wuce tana side ɗin Ammi, sai ya sa wa ransa wato ma rainin hankali ne ya sa ta ma ɗakinsa filla-filla kuma ta bar masa shi haka ba fasali. Isa ya ga kujerar three-seater ya kwanta, sai faman huci yake yi shi kaɗai haɗi da jan tsuki lokaci zuwa lokaci. Ƙiyayyar yarinyar na yawaita a zuciyarsa da ransa ya ce, wata rana in har tana gyara masa ɗaki sai ta masa sata, don haka gwara ya ɗauki mataki a kanta tun yanzu saboda kwata-kwata ba ta da natsuwa a hakan yake gani. Da wannan tunanin a ransa ya shiga girgiza yana jan tsuki kamar ɗan sarki, kawai ita yake jira ta shigo ɗakin ya rufe ta da zallar tijara da masifa. Ƙarfe 5 suka dawo daga school, a harabar gidan suka ga motar Alhassan da motar Ammi. Da side ɗin Ab'ilal ɗin za ta nufa amma ta dawo suka nufi side ɗin Ammi ganin motarta da motar Alhassan saboda yanzu ta fara jin sa a ranta yana burge ta sosai. Ran nan ma har da ice cream ya siyo musu ita da Salwa, yana mata kirki sosai, shi yasa ta fara jin sa a ranta, yana burge ta sosai. Again kuma yana da fara'a gare ta ba kamar Ab'ilal ba da yake kamar mala'ikan mutuwa. A falo suka tadda su shi da Ammi suna 'yar hira, suka tsuguna suka gaida su suka amsa ba yabo ba fallasa. Dukkaninsu ƙwayar idonsu na kallon Hilwa tun shigowarta, itan suka ƙure da ido. Hilwa uwar kunya sai faman ƙasa take yi da kanta, saboda tana ta ƙasa da kanta ya hana Ammi fahimtar wani abu a tattare da fuskar tata na game da kumburin da ta yi, duk da zuwa yanzu ma ta sace. "An dawo lafiya sweetin Ammi?" cewar Amma da ta yi maganar da Hilwa, ta amsa da lafiya lau cike da jin daɗi. Alhassan sai kallon Hilwa yake yi yana dariya kamar wani wawa, duk a cikin soyayya ne. Shi fa in ya zo gidan ko hira suke yi shi da Amma kawai suna yi ne amma bai fahimtar komai, a halin yanzu sai a yi cinikinsa a gabansa ma bai san ana yi ba. Hankalinsa fully sam baya wani zama a jikinsa, kurum ya ga Hilwa kawai yake iya ganewa, ko hira ake yi shi bai fahimta. Amma ta ce musu su shiga ciki su huta, tana faɗar hakan ta riga su miƙewa ta nufi kicin. Daman abinci take haɗawa, ta je ta dawo ta zauna suna hira da Alhassan amma tana yi tana tashi ta duba girkinta. Hilwa ta fice a falon, Alhassan ya bi ta da ido a ranshi ya sha ko mota za ta je ta yi mantuwa ne. Salwa kuma ta miƙe ta nufi ɗakinta, suka bar Alhassan a falon da tunanin Hilwa a ransa. Da sallama ta turo ƙofar side ɗin nasu ta shigo zuciya fal fargaba, ko side ɗin za ta shigo to tabbas da faɗuwar gaba take shigowa. Idanuwanta suka sauka a kansa yana kwance a kan kujerar three-seater, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. A hankali ta ci gaba da tafiya zuwa bedroom ɗinta, cikin dakiya mai tattare da tsoro, har ta kusa bedroom ɗinta ta ji ya ce "Ke!" sau biyu cikin tsawa. Jiki na rawa ta amsa da "Na'am." Ta dawo da baya jiki na rawa duk ta bi ta firgice, ita ga zatonta ko yana barci ne da ta wuce shi. Ja ta yi ta tsaya da ta kusa inda yake, ya ɗago ya tashi zaune zuciya na ƙuna, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya irin na rashin mutuncin nan, ya zubo mata ido daga inda take tsayen, rataye da jaka, ta saman hijabin jikinta, ya ƙure ta da ido irin kallon wulaƙancin nan. Ganin hijabi a jikinta ya sa shi tsayawa kallonta sosai, bai taɓa ganinta da hijabi ba sai yau. Guntun tsuki ya ja tunawa da ya yi da inda ya fara ganinta ko hijabin ma gani ya yi bai mata kyau ba. "Daga gidan uban wa kike?" ya faɗi murya cike da masifa. Ta ɗago ta zuba masa ido jikinta ya ƙara ɗaukar rawa ta gaza buɗe bakinta ta yi magana ta mayar da kanta ƙasa. Haushi ya zo masa wuya ganin yana mata magana tana ji har ma ta kalle shi, amma ta gaza ba shi amsa. "Kin je gidan naku na karuwai ne ko?" Sai da ta ɗago ta kalle shi wannan karon cike da jin zafin abin da ya ce mata ta zuba masa ido. Kana ta ɗauke ƙwayar idonta da ke masa zafi sabida ɓacin rai. Sam zuciyarta ba ta mata daɗi da jin wannan kalamin nasa. Ya ci gaba da jaraba. "Look, ni ba ɗan iska ba ne, kina ji na ko? Nan ba gidan iskanci ba ne, wallahi daga yau kika ƙara fita a gidan nan sai ranki ya ɓaci, sai wanda ke cikin Oven ya fi ki jin sanyi. Wuce ki je ki gyara min ɗakina da kika ɓata min nan da minti 5 wallahi ko in zo in kakkarya ki, kuma ki fiddo min da takardata. Yana gama faɗar hakan ya koma ya kwanta kan kujerar har da mayar da ƙwayar ido ya rufe. Jiki a sanyaye ta nufa bedroom ɗin nasa. Sai yanzu ta tuna da bata gyara masa ɗakin ba ta fita. Cikin hanzari ta shiga gyaran ɗakinsa. Tana isa cikin ɗakin ta gan shi kace-kace yacce ta bar shi. Jiki na rawa ta shiga aikin gyara ɗakin. Tana cikin gyaran ta ga takardar tasa da take nema, ta ajiye masa a kan bedside ta gama gyaran cikin hanzari ta fice a ɗakin. Bata gan shi a falon ba, don haka ta nufi ɗakinta cikin hanzari zuwa lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magrib. Bayan ta yi wanka shaf-shaf ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba. Ta nufi kicin ta haɗa abincin dare mai sauƙi, ta ajiye a kan dining. Duk da yadda ta bar na ɗazu haka ta zo ta same shi, amma ta sake yin wani sabo, saboda Ammi ta jaddada mata ko ba ya ci kada ta gaji da dafa masa. Bai dawo gidan ba sai bayan isha'i da jimawa. To masu saurare, bari mu dakata.